Gaskiya bana tsoron kar a kama ni, saboda na san cewa abin da nake yi gaskiya ce. Ba wani nake zagi ba, ba wani nake cin mutunci ba, ba wani nake neman fitina da shi ba. Ina yin zafi ne akan cewa don me za a zubar da ran ɗan adam. Kuma a tsarin mulki irin na demokradiyya, duk ɗan ƙasa yana da dama ya ce shi baya goyon bayan zubar da jini. To ni sunana Muhammad Nuru Khalid, limamin Apo Legislative Quarters Juma'at Mosque da ke nan babban birnin tarayyar Abuja. To ni dai an haife ni a ranar 1 ga watan 10, watan Oktoba, wato watan shekara ta 1960. Daidai lokacin ana bikin samun 'yancin kan Najeriya. A daidai wannan lokaci aka haife ni, kuma an haife ni a cikin garin Jos, jihar Plateau. Nan na tashi, nan na yi rayuwata. Yana da wuya in iyakance lokacin da na fara karatu, saboda babana malami ne, don haka ya karantar da ni tun ina ƙanƙani. A gaskiya ban san lokacin da na haddace baƙaƙen Larabci har na fara magana da Larabci ba. Kawai na tashi na ganni ina iya karatu, ina iya rubutu, don kusan na haddace Alƙur'ani tun ina ɗan ƙarami a gaban mahaifina. Sannan kuma aka ɗauke ni aka kai ni wajen wani malami da ake kiran shi Malam na Rogo a nan layin Audu Ƙyanƙyan. Na yi karatu a gaban shi. Sannan aka kai ni wajen Malam Baban Makaranta, na yi karatu a gaban shi. Sannan aka sanya ni a makarantar dare, muna ɗaukan karatu, muna karatu irin na littattafai da ƙasidodi irin na maulidi da sauransu a wajen wani malami da ake kiran shi Malam Kawu. To bayan nan kuma na yi karatun zamani. Karatun zamani na fara da makarantar primary kamar kowane yaro. Amma kafin a kai ni makarantar primary, domin a min tarbiyya irin ta ɗaukan wahalhalun karatu, sai da aka ɗauke ni aka kai ni makarantar allo a gidan Malam Tijjani. Na yi bara, na zauna a gidan kaman yadda kowane almajiri yake zama yake bara ya ci abinci na tsawon shekara guda. Sannan tukun aka ɗauke ni daga nan aka sanya ni a makarantar primary a makarantar da ake kiranta NA Primary School da ke Ali Kazaure a nan cikin garin Jos. Sannan kuma daga nan ne aka canja mata suna ta koma LA, sannan ta koma LEA, sannan ta koma LGED. Duk muna makarantar aka yi wannan sauye-sauye. To daga nan ne kuma bayan na gama primary, wato a shekara ta 1975, sai kuma Allah bai kaddara na samu zuwa makarantar sakandare ba, saboda mahaifina ya rasu a lokacin, kuma ba mu da ƙarfi. To babata dai ta yi ta ƙoƙarinta. Daga baya na ɗan yi 'yan bige-bige na na rayuwa, sai kuma aka samu wani yunƙuri da ƙungiyar Izala ta yi na buɗe makarantu, sai aka buɗe makarantar Higher Islamic a layin Sarkin Mangu. To lokacin muna kusa da wajen, da haka sai na yi ƙoƙari da tallafin babata, Allah ya jikanta, da shawarwarinta, sai na shiga makarantar School for Higher Islamic Studies na Sarkin Mangu, na yi karatu. To a wannan lokaci Sai na gane cewa zan iya ma yin ƙoƙari da kaina in yi karatun boko a gida. To sai na yi GCE da kaina, sannan kuma na yi JAMB, sai na samu karɓa, wato admission a University of Jos, Jami'ar Jos. Na shiga Jami'ar Jos, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa na yi shekara 4 na yi karatun digiri. To wannan shine a Islamic Studies. To kuma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa aka zo neman malami daga nan Abuja, aka tafi Jos wajen Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. A mutanen Nyanya, mutanensa ne, sai suka je suna neman ya ba su malami da zai zo ya karantar da su. To sai ya ce in zan yadda in zo in gansu, in na ga zaman zai yiwu, shikenan. To da haka Allah ya kawo ni Abuja, kuma na zama ina karantar da mutanen Nyanya. Har daga baya kuma sai aka buɗe wani masallacin Juma'a a Karu. Da aka buɗe wannan masallacin Juma'a, sai Allah ya ƙaddara aka ɗauke ni limami. Na yi wata 9 a wajen ina limanci, sai kuma aka nemi in dawo nan Apo in zo in riƙe wannan masallaci na unguwar 'yan majalisu. To zuwa na masallacin, da yake tun ina Nyanya na ɗan fara yin amfani da kwamfuta, ina yin abubuwa a ciki. To sai da na zo nan masallacin na ga da akwai 'yan boko, 'yan siyasa da yawa, sai na juya akalar karatuna ina haɗawa da Turanci, kuma na ƙarfafa yin amfani da intanet da kwamfuta. To sai yara, musamman 'ya'yana, suna cewa baba fa digital ne. To shikenan sai aka fara ce min Digital Imam. Wannan shine dalilin da yasa ake ce min digital. Ai malaman da na faɗa kaɗan na faɗa a ciki, saboda akwai malamai da dama da muka yi, na yi karatu a gabansu, wasu na zaure kamar su Malam Muhammadu Rano, wanda kuturu ne ma, amma a gaban shi na karanta Muktasar. Akwai malamai irin su Sheikh Ismaila Idris, irin su Sheikh Alhassan Sa'id, irin su Sheikh Sa'idu Hassan Jirgin, irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir. Duk malaman nan na Jos da kake jin su, ba wanda ban yi karatu ko a kai tsaye ko a fakaice wajensa ba. Wani a aji, wani a zaure, wani a keɓance, wani a abin nan. Kamar wanda ya fi tasiri a cikin rayuwata babu kamar Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, wanda saboda jin daɗin zama da shi ya sa ya ce kai, alaƙanmu ta wuce ta zama cewa kai ɗalibina ne ko almajirina ko abokin tafiya wa'azina. Ina so mu haɗa dangantaka ta jini, saboda haka ga 'yata nan ka aura. Na auri 'yarsa, yanzu haka muna da jika ɗaya ma da ita. Gaskiya zai yi wuya mutum ya ce ya ƙware a wani ɓangare, sai dai mutane da dama sukan nemi su ce ina da fannoni da yawa, amma ni dai a ganina ba fanni guda ɗaya da zan ce na ƙware a kan shi. Har yanzu koya nake yi, sai dai na fi mai da hankali akan ilimin wato shari'a, musamman ma haɗa hancin shari'a da falsafa, wanda ina da malamai akan haka waɗanda na yi karanta littattafansu na tasirantu da shi, kamar irin su Ibn Rushd da su Al'imamul Ghazali. Duk da cewa ba duk abin da suke kai ko suka fahimta ne na fahimta ba, amma dai na tasirantu da rubutunsu wajen haɗa hancin shari'a da falsafa. Saboda zamanin da muke ciki, idan ba ka iya ba wa mutane ilimi ka haɗa shi da rayuwarsu, to zai zama kamar kana musu tarihin wata duniya ne ko wani abu da ya addinin Musulunci kamar wani abu ne da ya wuce. To ba za ka iya sa shi a cikin rayuwar mutane su ga kamar mutum yana mutane 10 na gabanka, kowa ya dinga ji kamar tashi matsalar kake taɓawa ba, sai idan ka haɗa hancin falsafa da shari'a.
E, ni na karkata ne zuwa ga Musulunci a matsayinsa na addini, kuma na fi karkata wajen karantar da al'umma matsalolin da suka shafe mu gaba ɗaya, domin kowa ya riga ya ɗau matsayarsa. Shi'a sun ɗau matsayarsu, sunna sun ɗau matsayarsu, Izala ta ɗau matsayarta, ɗariƙa ta ɗau matsayarta. To amma dukkan su gaba ɗaya kowa yana da wata matsala da ta shafe mu gaba ɗaya. Sai na ga malamai da yawa ba su cika mai da hankali kan waɗannan matsalolin ba. To sai na zaɓi ni in tsaya akan waɗannan matsalolin. Ni na san background, wato na san tushe na, ba kuma sai na tallata ba. Abu ne wanda na fahimci addini tsakanina ne da mahaliccina, da haka sai in tsaya a nan. Amma asali na, in an duba za a ga cewa duk karatuna da gwagwarmayata a Izala na yi ta. To amma lura da yanayin da Izalar take ciki da yanda al'umma take ciki, sai na zaɓi wannan matsaya. Ban taɓa yin jami'in tsaro ba, amma na karanta magazi na Manzo sallallahu alaihi wasallama, yaƙe-yaƙen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na karanta su. Sannan kuma na kan karanta littattafai na zamani da suke yin magana akan yaƙe-yaƙe. Kaman akwai Laws of War na Robert Greene, akwai wani mutumin China shi ma da ya rubutu akan war da sauransu. Nakan ɗan lalleka irinsu domin in samu damar fahimtar me yake kewaye da ni, har kuma in ba wa hukuma shawara in zan iya. Ban yi tsammanin ina shiga siyasa ba, saboda ba na magana akan ku zaɓi jam'iyya kaza ko jam'iyya kaza ta fi kaza ko kuma ba ta iya ba. Amma nakan yi magana akan abin da ake ciki a yau. Hukuma in ta yi zalunci, nakan ce a kaza zalunci aka yi, a kaza adalci ne. To wannan shine abin da nake yi. Gaskiya ba na tsoron kar a kama ni, saboda na san cewa abin da nake yi gaskiya ce. Ba wani nake zagi ba, ba wani nake cin mutunci ba, ba wani nake neman fitina da shi ba. Ina yin zafi ne akan cewa don me za a zubar da ran ɗan adam. Kuma a tsarin mulki irin na demokradiyya, duk ɗan ƙasa yana da dama ya ce shi baya goyon bayan zubar da jini. Amma Allah ya yi ni da murya mai ƙarfi da kuma yin kazar-kazar idan ina magana, watakila shine wasu suke ganin kaman zafi. Kuma a duk lokacin da mai wa'azi yake wa'azi, dole ne sai ya soki wani abin da Allah baya so. A lokacin da ya soki wannan abin, idan masu mulki ne suke yi, to sai a ga kaman za su kama shi idan ba sa son gaskiya. Ni kuma na ɗauka cewa abin da yake faruwa a ƙasar mu, gwamnatin da take kai yanzu, na ɗauka cewa gwamnati ce da ta zo da nufin cewa za ta yi gaskiya. To ita ko in tana son gaskiya, to dole a faɗi gaskiya. Ko da a ce ta yi kuskure a wani aiki, an ce kaza ba daidai ba ne, to mai son gaskiya zai ce an gaya mana gaskiya. Kuma na tsammanin shi yasa da kuma addu'o'i da bayin Allah suke mun, shi yasa ba a taɓa kama ni ba. Ko dai an kira ni an tambaye ni, wannan tambaya ce ba kamu ba ne. A ban ce wani abu akan wannan ba, na ce ko dai an kira ni. Alkur'ani ko ina yana da daɗi, amma babu surar da ta fi daɗi a gare ni kamar Suratu Fatir. Ba abin da ya fi faranta min rai kamar in ga an faranta wa bayin Allah rai, musamman talakawa. In na ga an yi musu abin da suke jin daɗi, to ina jin daɗi. Abin da ya fi bakanta min rai shine zunubi na. Abin da ya faru da ni na farin ciki wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata shine ranar da na ji babata tana cewa Allah ya maka albarka.
Sakacin karatu. Da na san karatu na da amfani kamar yadda na sani yanzu, a lokacin ina yaro da na yi da yawa. To amma alhamdulillah da wanda na yi, amma da na dage ban yi wasanni ba, ban yi komai ba sai karatu. Kai, da yawa gaskiya. Na yi ƙwallo, ko da yake Allah bai sa ina da rabo a cikin ƙwallo ba, shi ya sa ban ƙware sosai a kai ba, karatu ya janye ni. Sannan kuma na yi 'yan wasanni na tsalle-tsalle da sauransu. Wasanni na yara ba wanda ban yi ba gaskiya. Ka san ai dogo kamata ya zama defender ne shi. Wato na lura cewa ana so a kunna wutar ƙiyayya da gaba tsakanin Musulmi da Kiristoci a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. To sai na ga cewa Manzo Allah sallallahu alaihi sallama a masallacinsa Kiristoci da Nasara sukan zo, ya zama shine a tsakiya yana musu bayani, suna ma tsokanan juna. Yahudawa su ce laisatin Nasara ala shay'in, Nasara su ce laisatil Yahudu ala shay. Idan Manzon Allah Kiristoci za su shiga masallacin shi, me yasa ni ba za su shiga nawa ba? A babban amfanin shine nakan yi karatu yanzu, kamar yanzu da magariba ɗin nan za mu yi karatu, sai in ga mutanen da suke gabana, idan na tashi daga karatun na duba stream da na yi, sai in ga na wayanda suka sauraron a duniya sun fi sun ninka su so 20. To kaga wannan amfani ne. Sannan kuma ina kaiwa London, America, ina ne, duk duniya ana kallo na. So wannan sai ya nuna cewa haɗa hancin zamani da fasaharta ya fi zama malami wanda yake na al'ada. Mata na huɗu ne kawai, alhamdulillahi, sai dai ba a bani daman in wuce nan ba. Ina da 'ya'ya 28 da jikoki 10. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kuma da yawa daga cikinsu sun yi digiri, wasu kuma yanzu suna ƙoƙarin yin digiri, wasu mahaddata ne, wasu ma'aikatan gwamnati ne.